Akwai wasu mu bayan Allah nan da muke saurara kwanaki da muka zo muka ɗan dakatar da su saboda mu sabunta wani ƙorafi daga wurin Commissioner of Police na Kaduna, kin tuna? Sai muka dakatar da su muka ce saboda su gane cewa suna da matsayi kuma za a saurari ƙorafinsu kuma za a kai inda ya kamata a ce an bi masa hakkinsu, yasa aka dakatar da su domin a saurari sabunta ƙorafi da ci gaban da aka samu daga ɓangaren hukumar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Na'am.
To suna cikin ɗakin shirye-shiryen, zan so mu fara da sabunta ƙorafinsu domin lokacin da muke sabunta ƙorafinsu nan akwai wani suna da suka kira.
Na'am. Na'am.
Wanda suna ne da ya yi daidai da wani ƙorafi da muka daɗe muna yi a nan ɗakin shirye-shiryen akan wasu 'yan banga da ke yankin Zaria Zaria nan. Bismillah, ku fito ku zo ku zauna.
Na'am.
'Yan bangan kusan abin da na fahimta ga ƙorafe-ƙorafen al'umma a kansu, mutane ne wa'inda kamar ma suna so su gagari yankin gaba ɗaya, suna so su zama su ne alƙalai a yankin, suna so su zama su ne 'yan sanda, su ne soja, su ne civil defense, su ne komai, sannan kuma su yanke hukunci yanda suke so kuma ba wanda yake ce musu komai.
Na'am.
To tun da ƙorafin ya zo gidan nan, ko idan muka gano abubuwan da al'umma suke kawo ƙorafi a kai haka ne, to ba su kaɗai ba, har da mai anguwan yankin da ake faɗin.
Na'am.
Don mun akwai wani lokaci da muka gayyaci mai anguwan, ya ƙi zuwa kuma nambar shi ma ba ta shiga. Amma kuma hakan ba zai hana mu ci gaba da ƙorafin ba, domin za mu sabunta ƙorafin.
Na'am.
Kun tuna da yake bayani akwai wani bawan Allah da na ce ya zo ya kawo ƙorafi kafin su su zo. A gaban shi aka yi ma wani ɗan shi alluran fiya-fiya a jijiya, ya mutu har lahira. Kuma wa'innan mutanen, ka zauna da kyau ka fuskanci nan. Kuma wa'innan mutanen kuma a kan wannan 'yan bangan suka kawo ƙorafinsu. To na ji an ce bayan mun fara karɓan ƙorafin a kan shi wannan da aka kama ya je gidan yari a kan laifin da ma bai san ya aka yi shi ba. An kai shi gidan yari a kan laifin ya yi kisa, amma kuma abin da ke kotu daban. Sannan kuma aka zo aka gano, aka zo kuma aka sake shi ya fito, kuma babu abin da aka ɗauka mataki akan wa'innan mutanen da suka ja ya je inda bai kamata ya je ya zauna ba. Na tsawon wata nawa ka zauna? Na tsawon wata nawa?
Wata 9.
Wata 9. Kai da ka je gidan yari tsawon wata nawa?
Wata 4 na yi.
Wata 4.
Saboda ni suka fara kaiwa.
To bari ku ji abin da ya faru tiryan tiryan. Sunanka?
Sunana Shehu Ya'u.
Daga ina?
Rafin Gora Kwaba, Dutsen Abba, Zaria Local Government.
Ran da muka fara sauraron su wa'innan sauran 'yan uwan naka baka nan.
Ba na nan.
Yau kuma sai ga ka.
Insha Allah.
Kana da ƙarin bayani da ba su yi ba ne wanda kake so ka yi?
Akwai bayani din ni ke da cikakken dukkan abin da ya faru ma.
Ba mu bayani.
Alhamdulillah. Da farko a watan 10 da ta gabata na shekaran ta gabata. Ranar wata Alhamis da daddare 'yan banga suka kama Isiya Ibrahim.
Wane ne Isiya Ibrahim?
Shi wannan ƙanina ne.
Wanda yake kusa da kai.
Yawwa, eh, ƙanina ne.
Ci gaba.
Saboda da mahaifin shi da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya suke. Hannun mahaifinsu ma ni ne wayo duk ban san mahaifina ba. To ban san ma an kama shi ba. Sai da safe Yahaya Ibrahim ƙanin shi kenan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya zo ya ce min 'yan banga fa sun kama Isiya. Ce sun kama Isiya a kan laifin mene? Ce bai sani ba. Sai na ce to abin da za ka yi yanzu ka shiga cikin gari ka yi report, ka bincika station haka ka ji ko an zo da shi. Can ya kira ni ya ce gaskiya babu inda aka zo da shi, amma ya zo nan division na Saye ya yi ma DPO magana. A 'yan banga da suke ƙarƙashin ka, Bala shugaban 'yan banga su Hamadu, sun kama Isiya, gashi ba a san inda aka kai shi ba kuma mu san laifin da ya yi ba. Sai ya ɗaga waya ya kira su. An ce kun kama Isiya, ku zo man da shi. Ba su zo da Isiya ba. Yahaya ya ƙara kira na a waya. Sai ka ƙara koma wajen shi.
Ya aika ya ce tunda ba ku zo min da shi ba, ku zo, ina son ganin ku. Ba su zo ba. Ikon Allah, sai da aka wajen kwana 2 3 ma Yahaya ni bai kira ni ba. Ban san me ake ciki ba. A'a, sai labari na ta faɗin kai, ai fa Isiya fa an kashe Isiya, kashe Isiya, kashe Isiya. A'a, sai ya ce to Allah shi kyauta. Yahaya ya kira ni ce zan dawo gida, amma an kira ni matana ta ce kada in dawo don ana nema na, ni ma za a kama ni.
Wato wani abu da nake so ɗan dakata, ka yi haƙuri na dakatar da kai. Wani abu da nake so al'umma su gane a nan shine da suka zo suka ɗauki wannan bawan Allah suka tafi da shi, ya samu hanya ya gudu. Ake 'yan sanda suke ta kiran su su zo, suka ƙi zuwa. Saboda suna kiran shi ya zo, su zo da shi ne a ji menene yasa suka kamo shi. Da suka ƙi zuwa kuma ake tambayin suka ƙi faɗin inda yake. Dama wa'inda suke kawo ƙorafe-ƙorafen su nan sun ce in suka kama fa ba a ganin mutum. Duk wanda suka tafi da shi sun tafi da shi kenan. So ƙin zuwan da suka yi, ba su san inda yake ba ne, kuma ana ɗauka ya mutu. Mutane kuma sun san cewa idan an ɗauki mutum an kai shi wannan wurin bai dawowa. Shi ne ya sa ka ji mutane suna tsoron zuwa, kuma suna tsoron su je su kai ma hukuma ƙara, sannan kuma ana tsoron a tambaya ina yake. Shi kuma Allah ya ba shi sa'a ya ari na kare. Ci gaba da bayani.
Alhamdulillah. To shine a wannan lokaci sai na ce to kada ka dawo. Saboda yanzu ko da kana da gaskiya, kayan gaskiya ta bayyana sai ka wahala. Inda ni za a ɗauki mutum a kai wajen 'yan sanda ko abu, ni ba na tsoron hukuma. Amma a kullum abin da nake gaya maka, ya ka zama mai gaskiya. Wallahi komin wahala gaskiya za ta bayyana, za ka fi sha. To shikenan. Tun daga nan kawai sai na kama harka na. Yahaya bai kiran ba, ba dai labarin Isiya. Baka isa a garin kuma kai maganan Isiya ba. Sai na kama harka na, a'a, me zai faru? Ashe Yahaya ya tashi daga DPO tun da ya ƙi sauraron shi ya koma area command. Ya je ya yi report. To lokacin da area command can suka wo takarda a kawo ma 'yan banga, aka kawo musu, suka ƙi zuwa. Sai suka Area command.
Area command.
Sai suka yi meeting 'yan banga da jama'a gari. Kun ga ba mai shuka wannan abin sai magajin aska, ni kenan Shehu Ya'u. To tsakanin ga an ba mu yi mun batar da shi ba, an daina gan shi, zai ja mana. To inda yana ta harka na, wallahi ban san Yahaya je area command ba. Wata rana ina kwance a gida, misalin da na tashi ne sallah asuba na koma na kwanta, mata na sun kama abin karya. Wallahi na kasa ci abincin saboda ina tunanin babu da abin da mu ci da rana. To ni mutum ne mai baki, ko bin dare wani lokacin za a zo da wani ya kari, zan zo in gyara shi. Ko ba ni gudun mutane. Sai aka ce a ga wasu mutane nan manyan manyan sun zo su huɗu a mota ta 406. Ina ne gidan Shehu Ya'u? Aka ce ga shi. Ana zuwa aka sallama, ni na fito, ni ba ruwa, an kai musallama zan fito. Kuma gaisa maka tafa da Allah zo mu je can shi. To ina zuwa na cimma mota a gindin wata bishiya da ke garin mu. Da Allah mu dan shiga za mu yi magana ne. Ce to shikenan. Ina shiga kawai sai suka matse ni. Ya ce ofisa, me faru? Kotu ne ta ce mu kama ka. Kotu ta sa a kama ni, ni ba ta gayyace na ki zuwa ba. Ai ya kamata a ce an gayyace na ki zuwa. Sai a bada arrest warrant a kama ni.
Kafin Kuma ina takardan
Ina kuma takarda? A an ce kuna shari'a da yan uwan ce ƙwarai da gaske muna shari'a da yan uwana. Amma maganar da ke kotu ai za ta yi muku sulhu ne. Ce to ai ba haka ake ba. Ai dai mu je. Ni ce to abin da nake so, ina da matsayi a idan jama'a.
Kana shi da shari'a da 'yan uwanka ne kafin su zo?
Eh. Kafin lokacin su yan bangan yan uwan nawa ne. Dama muna kotu har da shi Isiya Ibrahim ɗin ma duk suka yi karan mu.
To ci gaba.
Ce to za a yi mana sulhu ne. Na ce to ku yi haƙuri, ganguban da ko ₦5, kuma ga riga na daban, wando daban. Allah sa ni mai jama'a ne, ya kamata ku taimaka in je in canza kaya. Suka ce an ce to kusa a kama kaya. Suka ce a ce to shikenan ku je. Na ce wani yaro ku ce mu iyalai na kasu damu, yan sanda ne suka gayyace ni zan je.
To dakata. Idan aka maka irin wannan, kana da duk dama, na so barista mai sunan mama tana nan. Kana da duk damar da za ka faɗa ma wani, sannan a bincika a ga suwaye suka zo ɗaukan ka. Doka ta ba da daman wannan. Saboda a yanda rayuwar nan ta lalace, baka san waye zo ɗaukan ka ba, baka san inda zai kai ka ba. Kar ka yadda a tafi da kai mutanen unguwanku ba su bincika sun ga wane ne suka zo ɗaukan ka ba. Ba rigima fa, ba komai.
Gaskiya ne.
Ku suwaye? Mu ne wane wane wane, daga ina? Daga gurin ma'aikata kaza muka zo mu ɗauke shi.
Inda yiwuwa ma wasu su ɗauki abin hawa su bi ku su ga an shiga cikin gurin da kai an zauna, sannan sai su dawo. Duk binciken da za a gane hukuma ce ta guri kaza a yi, kar ka yadda ka bi wanda baka sani ba. Da ka ce a tafi, sai me ya faru?
Yauwa, muna fita bayan gari sai suka fisge wayana. Sai ce, To akan mene?
Sai ka ji.
Ha, ka dai bamu waya, ai ba damuwa, za mu baka mun fita. Ka kira mutane su tare mun ce na yi muku gaddama ne? Ni da hukuma ne ba na tsoronta, na yi jin tsoron laifi. Muka tafi, muka je kawai sai aka yi ni station na fada. Da zuwa aka je aka jefa ni aka kulle, aka kama harka. Na ce, "Ah, gashi ban karya ba." Sai na kira wani ɗan sanda, na ce dan Allah, ni an ce kotu ne ta sa a kama ni, ba a kai ni kotun ba, ba a gama laifin da na yi ba, gashi ni ba a ban na karɓo kuɗin da zan ci abinci ba. Sai aka ce gaskiya wanda ya kamo ka duk wajen nan tsoron shi ake ji, ana ce mishi Oga Siri. Sai na ce to yanzu ba mai iya zuwa ya mishi magana? Ce to shikenan. Shiru shiru, hankali na tashi, ni ne fitin ƙarfe 10 aka ni wajen nan, ba a gaya min laifina ba.
10 na safe ko
Ƙarfe 10 na safe. Har ƙarfe 7:30 na yamma hankali na tashi, ina na fara masifa. Na ce ba ya kamata a fasan halin da ake ciki, ko dai a kai ni kotu ko kuma a gaya min laifin da ne. Zuwa can sannan sai aka fito da ni, sai aka kai ni wajen Oga Siri. Kai ɗan iska ne, dama na an gaya min kai ɗan iska ne, kana tun mutane iskanci. To gashi yanzu an kawo ƙaranka ne, ana zargin ka da kashe Alhaji Inusa. Sai na ce Alhaji Inusa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce Allah ina gare ka, kai ne shaida, Allah ka fidda ni. Gashi nan da kai da Isiya Ibrahim, Yahaya Ibrahim, Jamil Ibrahim, kun taru kun ta dukan sha sai da ya mutu. Sai ce to roƙo ɗaya nake so a gare ka, ka yi binciken da ya kamata, in dai ka same ni da wannan laifi, duk abin da hukunci ya kama yi min. Daga nan kawai ne ya magana aka mai da ni cell. A lokacin mu ba mu san ma inda Isiya yake ba. Ha, ba wanda ya biyo ni sai matana, saboda ni kaɗai ne wajen mahaifina. To Allah ya sa matana uku ne, na aure ta cikin Zaria, tana da ilimin boko, ta kuma waye da duk inda ta shiga ta fita. Idan ba din ita ba, to gaskiyar magana ba sa da zan shiga ba. Ita ne fa ta biyo ni, ta zo ta kai ta komo, ta kai ta komo, ta kira lauya na. Lauyan ya zo ya ce sai an bashi 250. Ta zo ta gaya mana ce kake damu, tsakanin ga Allah lauyan nan ya yi min komai na arziki, saboda akalla muna cikin shari'a za su ƙara ƙara na, muna cikin shari'a za su ƙara ƙara na, za ka yi na bi na bashi. In ya haka bai laifi ba. Ban sai da aka yi suka je suka nemo ni barista, ana ce mai Bello Jahu. Sai gashi ya zo ya ce ka yi haƙuri Malam Shehu Ya'u, Allah ya jarabce ka, an maka tabon da goge shi sai Allah. Ya ce Allah zai fi da ni, ku damu. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, abinci in an zo gani na ma Oga Siri ba zai bari ya gani ba, sai in ya ga babban mutum ne zai ce a fito da ni.
To wai ina zuwa. Abin da ban gane ba, bayan an fito da kai an kai ka gurin Siri. Siri ya ce ana tuhuman ka ne da kashe Alhaji Alhaji Inusa.
Inusa.
An kai ku kotu ne?
Shi ne za mu je wajen daga nan tukun. Kwana na 4 ne a wurin.
Ci gaba.
A kwana 3 sai Oga Siri sai aka fito da ni. Da zuwa ya kama zagi na, ɗan iska.
Kwanan ka 3 a station.
A station ya kira ni. Yanzu abin da nake so da kai, 200,000 za ka ban ko kuma rubuta maka abin da na ga dama. Sai ce wallahi na faro gidana ban da abin da za su ci ma. Ce aiko za ka je ka ƙara rayuwanka a gidan yari.
Ya ce maka 200,000 za ka bashi ko ya rubuta abin da ya ga dama.
Zan bashi, eh.
Sai in ce ka rubuta.
Sai na ce ni ban da shi.
In ka rubuta, ka rubuta takardan kai ni wuta ne? Da aka ji. Ma'ana ko da da gaske ma ba zargin ka ake ba ka yi kisan, in ka ba da 200,000 za a sake ka kenan. Ran wanda aka kawo an kashe na banza. Ku yi haƙuri, shi yasa na faɗi wannan maganar.
Kai, gaskiya ne.
In ba ƙasan nan ba, ina ne za a kawo mai laifi ma a dinga maganan kuɗin beli ko kuma a dinga maganan kawo kuɗi kaza a kashe magana? In ba a ƙasan nan ba. Shi yasa saboda irin wannan abubuwan da ake yi, za ka ga yanzu al'umma Ko da mutum ya aikata laifi, in dai da kuɗi, sai su dinga cewa kar ku damu, zai fita, kuma zai fitan, musamman in wanda aka yi ma ba daidai ɗin ba shi kuma bai da kuɗin, shi kenan. Amma kuma babban abin baƙin cikin shine waɗanda suke shiga hannu ba tare da sun aikata laifi ba irin wannan ɗin. Yanzu sai kaga kuma wasu a gefe, saboda sun san cewa in aka ce ka kawo kuɗi wani zai shiga magana, sai su karɓi kuɗin su su je su gyara miyar su, ko kusa da inda mai laifin yake zuwa ba za su je ba, sai a karɓa kuɗi a hannun 'yan uwaye an talauta su kaf. Kuma wanda suke so a fitar ba a fitar da shi ba. Da ya ce maka ka kawo 200, ka ce mai baka da shi, sai me ya faru?
Sai aka bari ni sel. Matana ta zo da wani yaro an ce mashi Halliru, shi ma ɗana ne, yana auren yarinya na da na haifa. Daga shi Halliru sai matana suke kawo da komowa. Sai suka zo wajen shi kaya kaya da ya gaya musu haka. Ƙarshe dai haka da aka je da shi a 100,000. Suka kira ni, na ce don Allah kada ku ba da ko sisi. A'a, kai kaza, ce ni kun gani nan Allah ya jefa ni zai fi da ni. Suka ce a mai da ni. Suka je suka ɗauki 100,000 da suka bashi. Ran da na kwana 4 sai aka zo aka ce za a yi beli na. Da na zo aka fito da ni, sai aka ce to za a je a ba da 150,000 na beli. Kaka kaka dai a wannan ma aka karɓi 50,000 na beli. Sai aka ce in tafi ranar 20 ga wata in dawo.
Kun san daga jin irin kuɗaɗen kun san ba sharri aka mishi. Inda da gaske ne za a tsaya maganan 200,000 ne?
To shi ne na tafi kwana 4, da na dawo gida ga takarda an karanta min Hussein Abubakar ne yake karan mu. Hankali ya tashi. Na ga Hussein Abubakar ɗin nan, idan da za a ce in zana masoyana, idan bai zo na ɗaya ba zan sa shi na biyu. Saboda gidan shi idan ya samu matsala ni ke zuwa in je in saita. Akwai yaron shi da bai jin magana, amma wallahi da zarar an ce ga magajin askana, wallahi duk abin da ke ya bari. Sai cikin dare ina kuka, sai ni sallama da limamin juma'a na garinmu, ɗan shi ne. Ya ce don Allah ina so ka aika a kira min babanka Husaini. Ka kira shi, muka je muka samu wata masallaci haka da dare. Ya ce Husaini, abin da ya sa na sa a kira ka, na tsinci kaina a cikin wani yanayi. An je da ni wajen 'yan sanda, gashi an rubuta Husaini Abubakar yana ƙarana da kisa. Sai ce a'a.
Kai ka je ka same shi?
Ni na je na same shi, gashi ga limamin juma'a.
Ya aka yi ka fito ka je ka same shi?
Bayan a kwana 4 ne, ai ka san na ce muka an ba da beli na. Kwana 4 na dawo gida. To dan dawo ne.
Hey, Najeriya. Wanda ake zargi da laifin kisa aka ba da beli, ba a je kotu ba. Kai. Oh. Eh. Da ka samu Husaini.
Yauwa, sai na ce Husaini, na tsinci kana cikin rudani, kana ƙarana da su Isiya akan mun yi kisa. Shi yasa na ce a kira ka don Allah, Isiya Ibrahim da ka sa 'yan banga suka ɗauka, shi ne kuka matse shi, suka matsa suka ce a'a, ya gaya muku shi ya kisa hadda ni? Sai ya ce a'a, ni laifina ba a ce ni kisa ba. Sai ce to ai haka aka rubuta mai, ce an canza mai takarda ne. Sai ce a'a, to ka ga mai laifin, amma dai ka san ka kara ce eh, amma shi karan da na yi a baya ya haya ya je area kuma tunda wajen DPO a ƙi sauraron shi. Aka ce laifinka ka yi ma Yahaya hanya zuwa area kuma, saboda ni nike da idon da zan je wajen hukuma. Ana neman a kama 'yan banga sai sun fito da Isiya. Sai ce okay, shine laifina? Sai ce shine. Ce amma shine ake tuhuma na da kisa, Husaini. Ya ce a shi wallahi sai dai an canza mishi. Sai ce to shikenan, abin da ka san ka yake. Ce to liman kaji na bakku lafiya.
Kai waye baka takardun kotun da ake tuhuman ka da kisa?
Shi ai 'yan sandan da muka je, shi Ogasiri shi ya ɗauko ya karanta. Ka san Hussein Abubakar? Na ce na san shi. To shi ke karan ku Da zargin kisa.
da zargin kisa. Amma ba a baka a takarda.
Amma ba a bana takarda ba.
Siri shi ya karanta.
Shi Siri shi ya karanta mu.
Kuma da ka zo ka samu Usaini?
Da zo Hussein na same shi kuma sai ya ce min shi sai dai an canza.
Shi an ƙara na dai akan ni ne ma yaran nan hanya suka je area kuma. Sai ce to haka ne, hankali na tashi, sai na tashi na tafiya na. Gari na wayewa sai na shirya, sai na tafi area kuma. Sai na ɗaga wani kira haya wajen waye ka je kai report. Zan je in yi bincike in ji case ɗin hannun waye. Saboda ni duk inda na sa raina zan je, in dai ba laifi ba na jin tsoro. Ina zuwa ina ta bincike har na gano shi, ana ce mashi ɗan kuzu. Sai ce da Allah akwai wani yaro mai suna Yahaya Ibrahim da 'yan banga suka ɗauki ƙanin shi. Ya ce ya kawo report na wajen ka, sai ce eh, ƙwarai da gaske. To ya abin yake? Ya ce lalle na yi leta na aika musu da shi, amma sun ƙi zuwa. Na kuma ƙara rubuta leta na aika da shi, sun ƙi zuwa. Sai ce to yanzu da Allah za mu yi aje a kama su. Sai ce shi mutu ba su iya shiga garin nan ba. Ba za ku iya shiga ba, kuna ma'aikata shi. To me abin yi? Shi gaskiya ba su iya zuwa shiga ba. Sai ce to zan roƙi wani alfarma. A cikin mutanen idan za a bani dama, ni ina da hanyoyi zan bi wasu 'yan sandan masu kishi. In an ban dama zan kama su. Sai ce a bada. Sai ce to shikenan. Zan je idan na sami su 'yan sandan za ku yi waya. Sai na tafi Ɗan Magaji. Sai na samu DCO wajen. Saboda mun daɗe muna hulɗa. Ce kaji kaji abin da ke faruwa, kaji ni ma halin da nake ciki. Kuma yaron da aka ɗauka ba san inda yake ba. Amma kaji area kuma sun ce su ba fa za su iya zuwa wannan waje su kamo wani 'yan banga ba. Shi ne nake so don Allah ka haɗa da yaranka. Idan Allah ya ba mu sa'a, wanda suke shigowa cikin wannan mutane mu samu mu kama. Iko Allah, taran kawai sai aka samu Hamadu Ibrahim, mataimakin shugaban 'yan banga, da Hussaini Abubakar da kai wannan magana. 'Yan sanda suka kama, sai suka kira ni. Sai muka kira wannan 'yan kuzo. Ce to ga su yanzu suna Ɗan Magaji, ka turo a ɗauke. Sai ce to. Sai ya turo keke napep da 'yan sanda guda biyu. Sai suka zo muka tafi da su. Muna zuwa da su aka gaisa. Ce to ranka daɗe gasa. Wata buɗe bakin shi, au dama su Hammada, su Hammada ne. Ai da na san su ne ma ba zan sa a kama su ba. Ni na ɗauka yara ne.
In ji wa ya ce haka?
In ji shi ɗan sandan ɗan kuzo ɗin. Sai ce a ranka daɗe. Su manya ba sa laifi ne? Ku tashi ku tafiyan ku, ranar Monday ku dawo.
In ji wa?
In ji shi wannan ɗan sanda. Sai na ce a ok, haka ne. Sai na tashi ne ma na tafi. Kawai na ta harka na, ashe su daga wannan tunda an ba su ta fita, Hussein Abubakar da shi Hamadu sai suka koma wajen DPO na fada da shi Ogasiri. Cewa na je na yi ƙaransu har da su a area kuma. Saboda haka idan fa na dawo, idan fa aka banni na fita gidan nan, to DPO ya sani fa zai rasa kujerar shi. Duk yanda zai yi a ƙoƙari a kai ni prison. Ranar da na zo kuwa, tun da ake kai ni ban ga kowa ba, ina zuwa sai na cimma Husaini, sai na ga Hamadu Ibrahim. Na taho da mashin ɗina da zabira na na sana'a, na shiga an gaya wani haihuwa, na yi askin suna na wuto. Sai na ce to ranka daɗe, yau da aka ce in dawo. Sai na dawo, sai aka ce zauna. Ah, to ni da nake ƙarƙashin beli, wani tashi zan je in siyo ruwa, sai aka ce ba zan fita ba. Sai na ce to ranka daɗe, akwai wata kenan. To shi kenan ina jira. Zuwa can, ashe kai ɗan iska ne? In ce a kaga, in ji Siri. Na ce kaga zagin da kake min, ni a gidanmu ba a koya min zagin wani ba balle kai. Amma ya kamata ka daina. Ta yaya dai za ka je ka ɗauki magana ka kai wajen area kuma an lallaba an yi belin ka? Sai ce a an lallaba an beli na. Ni ban yi ƙara ba. Dama akwai magana kuma na gaya muku muna neman Isiya Ibrahim. Kuma mutanen da suka kawo muku magana su suka kama su. Amma ba ku ɗauki kun mai da hankali ba. Ku mai da hankalinku kawai akan maganar da suka kawo muku. Ai tun da ka ɗan iska ne, wallahi sai ka je prison. Na ce wallahi zan cimma mutane a wajen. Daga nan aka kai ni gaban DPO. Sai DPO ke man tambaya, a gaban ka ne suka kama su Isiya Ibrahim ɗin su 'yan bangan? Na ce ba a gabana ba ne, amma kuma muna da hujja. Duk abin da zan yi sai na tabbatar da eh akwai, in an tambaye ni zan ba da amsa ko kuma zan kawo shaida. Sai DPO ya tsaki kawai ya tashi. Ogasi da ce
Duk fa ka shiga wannan halin ne saboda an kama wannan bawan Allah, kuma ka san an kama shi, Kana so a
Saboda an kama Na san an kama shi. Ina so mu san inda yake. Daga nan aka mai da ni cell, sai da na ƙara kwana 5. 'Yan uwana mata nake da su, sai matana, nake ku je ku yi haƙuri, kar ku damu. Ga yara ina da shi a yanzu haka, yara na wanda suke raye 16.
Gashi ban da ƙwayan hatsi, ga wannan kuɗi da suka karɓa, gashi a wancan na rage Sarki Priskito da suka zauna suka shirya wannan abin, shi ma sai aka bashi 40,000 a beli na na farko kenan.
Waye Sarki?
Sarki shi ma a nan ɗan sanda ne, a nan yake aiki, na aiki ne a kotu. To shine sai aka zo aka ce min, hey, Ogasi ne kira ni, ni dan iska ne, ce ka daina zagi na, ina tausaya maka saboda matanka da ke kawa da kuma shi aka daina. Ni abun da nake so ka yi bincike ka ki sirri na ka zo da ni nan, baka zo da mutum ɗaya shaida ka gabatar man ba, ni baka nemi in kawo shaidan da zan kare kaina ba, sai dai abin da aka karanta maka kawai shine. Ya ce wannan idan ban sani ba ma in sani, wannan case ne na cin kuɗi. Yanzu na shirya zan bashi kuɗi ko ya rubuta abin da ya ga dama ya kai kotu. Na ce kai ni kotu, a kai ni gidan yari. A gabana ya zo kanta ya ce ku rubuta mai capital offense, capital offense, don ubanka sai an wuta uku ba sarari ka. Abin da aka yi kenan, ina fitowa na ga Hussaini.
A gabanka ya zo?
A gabana.
Ya zo kan kanta?
A Kanta. Wallahi ya ce ku rubuta capital offense.
A kanka?
Akwai wani ɗan sanda ana ce mashi Ahmed Abdulkadir, wa'annan mutanen kirki ne, idan ba don su ba ila zan iya mutuwa saboda ina da ulcer, suke taimako na.
Yan sanda?
Eh, wallahi.
Ku tafa musu.
Tunda wallahi Ahmed ɗin da Abdulkadir, maganin da mata na ta kawo kanta, da sun ga time bayan awa 2 ku za su zo, "Magajin Askaya, ka sha maganin ka?" Sai in ce a su ɗauko su bani, amma shi ya ce in ma mutu ne. Abin da Ogasi ya ce min kenan.
Yanzu da ya zo kan kanta ya ce a rubuta
Ya ce a rubuta capital offense. Kuma shi aka rubuta. Aka tafi da ni, aka samu anka, na zo na ga Hamadu Ibrahim, Hussein Abubakar, Sha'ibu Sa'idu, muka tafi kotu. Ana zuwa yamma ya sai aka ce auce ni prison, sai jibi a dawo ne. Shikenan aka kai ni, kwana 2 aka dawo da ni gaban Ibrahim Baban Ja'i, kotun Cediya kenan. Sai aka karanto kara, ana tuhuma na da kisan kai. Aka gama da kai Isiya Ibrahim da waye Yahaya, sai alƙali ya ce to wannan kotu ba ta da hurumin sauraron wannan, amma yanzu za a mai da ni prison kafin aka samu charges daga ma'aikatan shari'a. Aka mai da ni, aka sabon date, na dawo aka ce
Da gangan aka kai ka nan fa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda case ɗin da aka rubuta a kan shi, an rubuta case ne wanda an san kotun da aka kai shi ba ta da hurumin da za ta yi saurari ƙorafin kisa. To idan aka karanta ƙorafin, kawai za a ɗauke shi ne a mai da shi prison, a kulle, ana sauraron shawara daga ma'aikatar shari'a, wanda zai iya ɗaukan shi wata 6, 7 ba a kawo shawarar ba. Kun gane? Haka ake yi. Akwai wani abu da ake yi a Katsina yanzu wanda suke yin in ba su rufa ma kansu asiri sun daina ba. Ran da ƙorafinsu zai zo a zaunar da shi a nan, za su sha mamaki. Yaro ɗan shekara 17 aka ɗauka aka kai tribunal court a kan zargin fyaɗe. Wani yaro ɗan shekara 10 ya nuna shi ya ce wannan ne na gan shi da wata yarinya 'yar shekara 6. Aka ɗauke shi aka kai tribunal court aka rufe. An ɗauke shi an kai shi prison inda shekarun shi bai kai a aje shi ba. Sannan kuma a cikin takardu da bayanan da civil defense suka ba da, sun wanke kowa wanda ya fyaɗen, ana neman shi, ba a kamo shi ba, aka kai yaron ɗan shekara 17 aka rufe a gidan yari. Shi wancan da ya fyaɗen ma ba a gano shi ba, ba a san inda za a gan shi ba. Sai yaro ɗan shekara 17, akwai mai shekara 10, akwai mai shekara 12, akwai mai shekara 13, duk sai aka sake su, sai aka riƙe ɗaya aka kai shi tribunal court. Da tribunal court ta ɗaga ƙorafin ta kira, ta ce ana zargin yaron da zargin fyaɗe, kawai sai ta tura shi gidan yari, ta ce sai ran da aka waiwaye shi. Ran da aka za a waiwaye shi ana nufin sai kotun sama ta an nemi shawara da ita ta ba da. Yaron zai iya yin shekara 5 a gurin. A Katsina. Ci gaba da bayani.
To aka mai da ni kotu, sai aka ƙara min ba zo da charges ba, ya ƙara mai da ni prison. Aka mai da ni. To sai ya kasance ina prison dai ina jiran date. Sai aka samu sun zo suna ta bibiyan case ɗina saboda cewa ni mutumin kirki ne, kowa na faɗin halina. Sai aka je a samu Baban Ja'i, ba a samu ganin shi ba. To sarki ya kama waje, shi Priskito ya kanka ne dama da shi suka kama kafa. Da ya yi musu alƙawarin idan bai so ba, ba wanda ya san fita. In ji shi Priskito kenan. Wata rana an zo da ni kotu, an sa ni a cell, Sai na hange shi, ya sani na san shi. Sai ce da Allah ya man magana da Firkito. Ya ce, "Ranka ya daɗe, ina son magana da kai." Sai kama da faɗa. "Ai kai ne an lallaba an sulhunka, an ba da belinka. Ka me ne haka na zuwa area kuma kai ƙara?" Sai ce, "Amma dai ai ka san na ce maka ba ni na je ba. Dan uwan wannan wanda suke fi ni kusa da shi, Yahaya Ibrahim, shi ya kai magana. Ni kuma da na fito saboda shi aka kama ni, shi yasa na bi sawu. Dole ne mu tabbatar da yaron nan yana raye ko ba raye. To yanzu ka saurara, za mu tattauna da wanda suka kawo ka, idan sun yarda a ba da belin ka sai a ba da." To shikenan. Duk lokacin Isiya ba a zo da shi prison ba. Na ɗauki wata ɗaya, wata biyu dai ana ta ƙoƙari har aka kai kemin da sarki an samu matsaya da shi za a ba da beli na. Ka je gaban Baban Ja'e, sai ya ce, "Ina case ɗin Shehu Ya'u?" Sai ya ce ai ya riga ya aika takardan ma'aikatan shari'a. To aka yi yanzu charges bai zo ba. Ce to yanzu mun samu matsaya akan za a zauna akan case ɗin shi a gane yadda abin nan yake. Ya za a yi a dawo da wannan takarda? Ya ce sai an ba da 70,000. Ina prison aka zo a gaya mu. Na ce ba ni da shi, sai wani ma'aikacin oda ya ce ka yi haƙuri. Tunda kai ɗin ka samu shaida, duk wanda zai zo nan za ka ji na faɗin halinka. Shi yasa kai ma baka damu ba. To haka nan dai aka matsa har na ɗauki 50,000 na bayar, aka je aka yi ma sarki.
Wane sarki?
Shi sarki Firskito, shi ne firskiton kotun, duk a nan fada yake aiki, ofishin 'yan sandan fada, amma shi na aikin kotun. Ana nan sai aka ƙara dawo da ni kotu. Sai alƙali ya ce, an gayyaci mutanen nan ba su zo ba, amma ka yi haƙuri, zan rubuta takarda su san halin da ake ci su zo, in kuma ba zo ba ni zan yi abin da ya dace. Ji shi alƙali kenan. Ce to shi kenan. Kafin a dawo kotu sai na ji wani oda ya kira ne ce, "Sarkin aska, akwai wani yaro na nan fa an ce ƙaninka ne." Na ce, "Wani sun aka ce Isiya Ibrahim." Na ce, "Alhamdulillah, shi Isiya na raye." Sai aka fito ne saboda ni a gaskiyar magana alhamdulillah, saboda duk inda ka je dama ni ce da halinka zaka zauna. Ya kasance aski ma da suke so sai sun roƙe ni in zo in yi, ce ku damu, duk an zama ɗaya, zan fito in aski na in gama abin da zan yi in koma. Sai na je na samu Isiya, ce, "Isiya, akai haka?" Hannun shi ba ta buɗuwa.
Shi wannan?
Shi wannan, eh.
A ina ka same shi?
A prison da ya zo samun. Sai ce, "Akai haka? Sai ga ka a prison, mu da muke tunanin mu san da kake ba." Sai ce, "Wallahi kaji kaji na kuɓuta daga hannun 'yan bangan na Wuzatta. Tunda 'yan bangan na garinmu suka ɗauka sun kai su 'yan bangan Wuzatta. Amma na kuɓuta. Allah ya sa na ɓulla Kaduna." Hannun shi a lokacin yatsun a haka yake saboda ɗauri da roba. Na ce, "To ya aka yi kuma ga ka a prison yanzu, ta yaya?" Sai ce daga wajen DPO ne aka turo shi ya zo wajen DPO na Sayi.
Gangan. A nan za ku ji me ya faru. Wanda ake zargin ya kashe, shi ake zargin wannan ma ya kashe.
Wannan uwanmu shi ma ana zargin ya kashe. Kuma wancan ma wanda ke Legas da mota, shi ma yana Legas aka kira shi aka ce shi ma an ce da shi. Kuma duka uwanmu ɗaya. Shi wannan shine babban yayanmu wanda yake bai so a zalunce mu, amma saboda shi yana hana a zalunce mu, shine in suka ga bayan shi duk yanda za su yi da mu, mu mai sauƙi ne tunda ba mu da kowa. Ba mai da tsaya mana.
An gama.
Allah sai wannan gidan.
Da ka ga hannun shi bai buɗuwa.
Eh, sai ya ce mun ayi ɗaurin roba ne. Ya gaya man yadda Allah ya yi ya kuɓuta. Sun yi sun yi ma don su kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Allah bai yi ba. Allah ya taimako ranar Juma'a da Allah ya kawo mishi kuɓuta, sai ya ce mun roba ya warware. Sai ya samu ya ɗan hangi kafa a silin. Ya samu ya lallaɓa har ya bi ta silin ɗin ya fita. Har Allah ya sa ya fita garin ba wanda ya gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Na ce haka abin ya faru? Ya ce daga nan shine Allah ya sa ya ɓulla Kaduna. Ya ce to ka gani in banda yanzu ban ma san kana raye ba, amma ni yanzu duk tuhumar da ake ma cewa na san ma inda kake.
Ƙwarai kuwa.
Sai ce to ka yi haƙuri, abin da ke so da kai ka kula da addini a wajen nan, kuma ka bi dokan gida, ka ci gaba da addu'a, wannan jarabta ne. A lokacin ana maganan fitana. Zuwan Isiya sai suka ce sun janye magana a cire ni. Ai yanzu kawai tunda an kama 'yan ta'adda, alhamdulillah, alhamdulillah.
Inda Dama ni suka fi so in zo hannu.
Saboda haka ai 'yan ta'adda ne, saboda haka ba wannan magana. Aka zo aka koma zama, aka ce za a zama mitin, manya sun haɗu da sarkin gari, ya ji ya ce fa ya kamata magajin aska ko ya san matsayin shi fa, ku fa san yadda za ku yi ku fito da shi, in ba haka ba zan ɗauki magana nan kai wajen hakimi.
Shine aka yi meeting, amma an taso Haliru sirikina ya zo prison ya same ni. Idan na amince in na fito ba zan karan su ba, za su yarda a cire ni. Sai na ce okay, su tsoron ƙara suke yi. Na ce ka gaya musu na yi ƙaran su wajen Allah. Daga nan aka je wajen Husaini da sunan shi ke kan takarda. Sai ce ai shi yanzu bai da matsala, 'yan banga su ne masu matsala. A je su ne sun yarda a je a cire ni. Aka yi ta kaiwa da komowa, mata na suka zo sai ne kuka sun lalace, ni da nake gidan yaro ma na fi su kyau. Hankali na tashi, na ce ku yi haƙuri, su faɗi tashi. Ina da yara guda biyu da na auren su, ya kasance 'yan awakinsu an kwashe. In sun ji motsin wannan malami su je, in an bi wancan hanya a je. Na ce don Allah ku yi haƙuri, ku riƙa samu kuna ci. A lokacin akwai gonar tumatir, ni manomin rani ne na tumatir. Na yi bashin kuɗi aƙalla wajen 700,000 na yi noman tumatir kafin in fara ɗiba aka kama ni. Tumatirin ya zo ana ɗiba sai kuɗin nan suna ƙarewa. Na ce don Allah ku riƙa ci, ku banni a nan duk lokacin da Allah ya zan fita. Tsohuwa na ku riƙa bata haƙuri, ku riƙa kwantar mata hankali. Saboda ita na hiji ni kaɗai namiji a wajenta. Sai ka ce mu gaskiya ba za mu ɓoye maka ba, wallahi tun da ka tafi ba ta da lafiya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ma bar wasiya a gaya min ban mata laihin komai ba. Amma da wuya in dawo same ta yahe mun duk laihin da mutum ya mata. Amma din Allah in na dawo in bar garin nan. Ce to shikenan. Ana nan ana nan a bi wannan hanya, a bi wannan hanya, sai magana ta lalace. Haliru ya koma ya gaya musu na ce na amince. Hanya hanya abu da ya koma da ya batun fitowa na ana maganan ma ai kan ma a bayan ta'adda su fito. Na ce ku je ku yi harkanku. Ikon Allah wata ranar matana na biyu sai wani kawunta ya ce ai yana da wani hanya. Wani mutum ana ce mishi Abdullahi. Sai ya zo ya same ni a prison, na karanta mashi duk yadda abu yake, kaji kaji kaji. Shi kan shi Husaini na tambaye shi ya ce min ba yana ƙara na akan kisa ba ne. Ya ce to yanzu in ka yarda zan je garin. Na ce kaga hanyoyin ana ta kashe kuɗi mata na wahala. Ya ce a kai haƙuri in dai kana da yadda za ka yi ka bani kuɗin mai 5,000. Wani oda ma ya taimakin yake wuce saboda mutunci na ɗauki 5,000 ya bashi ya ce ya je garin. Saboda su sun kosa ma in bar garin, in bar gidan ma. Saboda yanayin kamala na da yadda kowa ke zuwa ya faɗa. Da ya je gari ya samu Hussein da sauran mutane aka zauna aka ce ba a ga wasu ba sai ya koma. Sai ya ƙara koma. Da ya dawo sai ya same shi alhamdulillah a nasara ce to ya aka ya ce to mun je mun zauna. Kowa na shaidan ka. Aƙalla yanzu akwai takarda mutum 11 sun sa hannu. Sun yadda lalle sun zalunce ka, sun kuma yadda sharri suka yi maka. An yadda za ka fita. Ce to shikenan. Amma yanzu ana maganan kuɗi. Yin kuɗi kuma ai gaskiyar magana an magana Sarki Priskito da Ogasiri suna magana sai an ba da 300,000. Sai ce ni da aka ce an zalunce ni. An kuma yi shi a rubuce kai kake gaya mun ba ka ban takardar nan ba. Yanzu a ce kuma 300,000 na zan ga ce kai haƙuri a ban nan. Ni yanzu duk wani abu na riga an tarwatsa min shi. Mahaifiya na ita na hiji. Ga yara ƙanana ba mai taimakon su. Wallahi dan hajiya a wannan lokacin zakka ne ake bayarwa da a gidana, duk wanda ya bayar sai dai bayar a ɓoye. Kuma ba wanda ya so ya zo gidana iyalai na jaje sai dai ya biyo dare ka a gan shi. Yan banga za su kama shi. Za ka zo kai mai ɗan ta'adda jaje a gida? Ko ka ɗauki abinci ka ce a ba ɗan ta'adda. Akwai wani bawan Allah Alhaji Alhassan shine ya kundun bala ɗauki buhu 5 ya bayar gidana na masara.
Ku tafa mishi.
Saboda ba dama a mishi magana. Ya ce saboda da za a ɗauki mutum ba a bashi ba a ce kuma ba iyalin shi, wallahi buhu 5 ya ɗauka ya ba da. Da aka zo na ce ni ba da wannan kuɗi. Su sun kosa an fito, ni ko ina duba halin da ake ciki, su ba su da shi. Wallahi a haka nan su tun daga an samu wannan hanya sai aka kyala magana na. Mata na hankalin ta tashi da ƴan uwana mata da shi wannan Haliru su sun kosa. Sai aka je akwai wata gona na, sai aka tambayi wani aka ce da Allah ka taimake mu da 100,000 in ya zo ko jingina ne sai a ba gonan nan. Sai aka je a cikin masaran nan suka ɗauki buhu 2 aka harhaɗa, aka haɗa 180,000. Aka zo Abdullahi ya ce za a ba da 300. Ce Abdullahi 300 na mene? Ai kaji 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 ka yi haƙuri mai to an sha ƙarfi na riga ma an je an ba da kuɗi ban sani ba. An je da 180 na fito sai aka ce min ana bi na naira 120,000. Kaga 300,000 ta fito kenan. Kuma sai da na cika har da 50,000 na shi Hussein da ya ce yayi ƙara. Dukka akan wannan abu shi Isiya na yi sallama da shi sai aka ci gaba da haƙuri in Allah da kai ma za ka fita.
Duk sai kuɗinka sun fito.
Kaji shine abin da ya faru. Zan ɗan koma baya kaɗan saboda abin na fara shi a inda suka fara ne na tashi.
Kafin ka koma, jira ka ji. Kaga kuɗaɗen nan da aka ansa tun daga na farko zuwa yau da muke magana da kai, ɗayan ɗan uwanka ɗin nan zai faɗa maka. Kun san lokacin da aka kawo ƙorafin, kafin su su zo nan su kawo nasu ƙorafin, akwai wanda ya fara kawo ƙorafi akan wa'innan 'yan bangan kaf ɗinsu da aka haɗa baki har da wani ɗan sanda aka karɓan mashi kuɗi. Yanda ake tatsar wa'innan ba a tatsi komai ba akan yanda aka tatse shi.
To ai shi yanzu dukkan mummunan ba mu wanda ke gidan shi kam an watsa ma gidan.
Duka
Duk ku kwantar da hankalinku, gidajen ku dai naku ne.
Ba wanda ke zaune a gidan. Matanmu da iyalinmu duk sun ba kowa.
Da ku ji. Ba dai gidajen ku ba ne?
Gidan gado ne, ba ma raba shi ba.
Kuma matanku da komai a ciki suke?
Duka, amma mun watso yanzu dole.
Kuma na aka haife mu.
Ni yanzu ina Zariya ne.
To da mu da ku Brekete Family Arewa, sai mu je mu ci gaba da zama a gidan mu gawa zai tashi mu.
Ta ma lafiya.
Ɗan sandan da ya karɓi kuɗinka, kan mu kira shi ya fara baka ko sai da muka kira shi?
Na. Sai da a kira shi.
Ya fara baka ko bai fara baka?
Ya fara badawa.
Duk wanda ya ci kuɗin wani yana hukuma sai ya fito mana da kuɗin, in dai kuɗin nan ba nashi ba ne. Kun san menene? Wata hikima ne na fito da shirin nan da Allah ya ba babanmu Dr. Ahmad Isa, the ordinary president, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ya zamani.
Wayannan mutanen da kuke gani, abun bakin cikin shine yanzu ko a danginsu ba alfahari ba, wanda zai zauna ya saurare su ya ba su tsawon lokacin nan a gano abubuwan da muke ganowa sai a hankali.
Ba shi ma.
Ba shi, ba shi.
Babu shi.
Ba shi.
Yanzu da za a ɗauke su kawai a tura su wurin hukuma ko su su ɗauki kansu tafi gurin 'yan sandan, ba za a yi musu komai ba.
Wa ma zai saurare mu?
Ina sha ƙorafin suka ɗauka suka je wurin 'yan sanda saboda ya je ya kai area command aka ƙara kulle shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Ba a so gaskiyan da ake so ta fito akan wannan ta bayyana.
Ta bayyana.
In ba haka ba, mutumin da kuka ɗauka kuka je kuka kulle, su fa sun ɗauka ya mutu ne.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
Allah da ikon shi ya bashi hanya ya fita.
Tabbas.
Ya gudu. Ba ta shi ake yi ba. 'Yan sandan da aka kai korafi cewa sun kama wani sun kulle, ba ta shi suke yi ba, balle yanda zai yi ya fito. Suna ta yanda za a yi wanda ya san cewa an kama shi shi ma a batar da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya san an kama shi gashi a zaune.
Tabbas.
Dan uwan shi da ya san cewa ga waɗanda suka kama shi, su duka suna so su batar da su saboda kada a san inda wannan yake, a san an kashe shi ko ba a kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Da Allah ya zo ya haɗa su a gidan yari ɗaya, sai Allah ya ba su toshewar basira. Suka bari suka san cewa suna gidan yari ɗaya a guri ɗaya a kulle, har suka haɗu suka yi magana. Sannan da Allah ya tashi kama su, sai suka zarge su akan kisan mutum ɗaya dukansu.
Ƙwarai da gaske.
Dukan mu Dukan mu mu biyar.
Duka.
Albishirinku.
Goro.
Goro.
Wanda ake zargin an kashe nan, me sunan shi?
Alhaji Inusa.
Da gaske an kashe shi?
Alhamdulillah, shi watan Ya mutu dai, amma ba a san me kashe shi ba.
Da gaske an kashe shi? Me ya kashe shi ba. To ni zargi na, a yi haƙuri, zargi kuma nike, ban ce haka ta faru ba. Allah sa ba su suka kashe shi ba ake suke so su dawo muku da.
Allah ta Ahmad Hajiya.
Yani, haka yake.
Ai ba a yi shari'a ba. Ko an yi?
Ba yi ba.
Kuma cewa ne ina zargi. Na ce ya faru?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Lallai kam.
Sarkin Aska, ci gaba da bayani.
Yawwa. To alhamdulillah, inda koma bayan da zan dan koma dama su wani 'yan bangan tsakani ga Allah, musamman ni da yaran nan sun samu gaba. Saboda akwai lokacin da ban manta, azumin da ta gabata na bara, ba na wannan bana ba. Ƙarfe 10 na dare su wani 'yan bangan suka zo da haɗe da 'yan bangan na wuzarta da sojoji gidana ƙarfe 10 na dare. Muna zuwa, Allah ya sa akwai wani bawan Allah na ce mashi Isa Bagobiri, mutumin nan Kaduna ne, yana hayar gasa.
Kaduna.
Ban ma san shi ba, Allah ya kawo shi garin. Ni kuma duk inda na ga dattijo nakan girmama shi. Na zo muna gaisa haka a ƙofar gidana, sai ce baba, ya ce min wallahi shi maharbi yana bi dan makwari haka, sai aka ce nan garin akwai makwari. Ce Allah sarki, aiko lalle kan akwai makwari. Dan da ka bi a hankali za a samu. Muna cikin magana sai mashika wu wu wu, sai ga mashika mashin bakwai. Muna tsaye nan kawai sai aka ce ofisa ga nan. Kawai sai duka. Sai duka.
Kai ake Duka?
Ni kaina sojojin yan bangan suka zo su sai duka. A'a, mata na suka fito, uwa na ta fito, me maku? Duka a ƙasa haka suke taka ni. Shi Bala Abubakar shugaban yan bangan ya zaro adda ya ba su, suka yanke rigana, aka mai da hannuna baya, aka ɗaure bayana jina jina.
Aka ɗauke ni aka tafi da ni camp ɗin sojoji na Kaɗagi, ban san laifin da na yi. Wannan dattijo Isa Bagobiri ya bi jama'an gari ya ce wai don Allah wannan bawan Allah laifin me yake aikata a garin nan? Aka yi mushi wani aiki har aka fita da shi ba wanda ya motsa. Suka ce wallahi ba su taɓa jin ya aikata wani laifi ba, kuma a hasali ma babban mutum ne saboda magajin aska ne. Ce ba wai nan garin ba, irin wannan garin yana da garurruka da dama da ke musu sana'a. Maza kawai sai ya ɗaga waya sai ya kira wani mai gidan shi, wani soja a nan Kaduna. Dan Allah mai gida ka taimake ni, ina wani ƙauye ne, wallahi za a yi kisa. Kaji kaji, ce sojoji ina ne? Ya ce Kaɗagi. Sai ya kira Jaji, wani soja ne a Kaɗagi, aka cewa ne aka kira shi. Wannan da ka sa aka kama laifin me ya maka? Sai ce wai bai ma sani ba, ba shi a wajen. Sai suka ba shi umarni in ya wuce minti 5 ba a sake shi ba a bakin aikinka. Ni dai ina ɗaure, bayan ɗaure ni fa aka je aka samu pole ɗin baranda na kwano aka sa kafa na aka kama can aka ƙasan aka ɗaure. Bayan baya riga ga jikina da jini, sai aka zo an zo ana kwance ni. Ni ce ɗaurin ya ishe ku ne? Ni ina son an san laifin ne. A'a, ka yi haƙuri. Na ce a'a, ni dai ina so in san laifin da na yi. Aka kwance ni in tafi gida, ce ba zan je ko ina ba. Sai shi sojan sai ya ci gaba yana bani haƙuri. Ya ce shi ne mataimakin kumanda. Na kwana ɗaya a nan, gari ya waye, sai ga Bala Abubakar da Yakubu Tsamiya da Babangida sun zo. Magajin aska, ka yi haƙuri, yanzu za ka koma gida da Allah, yan uwanka sun zo sun magana, duka dai abin ya wuce. Sai na ce in koma mene na yi? Ni fa ina so in san laifin da na yi ne. A'a, ai ya wuce. Da wani yaro ɗana ana ce mishi Ɗan Bala, ƙanin Halliru sirikina, ya ce babana kaji kaji, ka yi haƙuri tunda sun ce. Na ce a Ɗan Bala, Ɗan Bala, yanzu ka san laifin da na yi? Ya ce a'a. Na ce ni na so in san laifin da na yi, ko ka sani? Ya ce a'a. To ana dai sai ga wani yayan mata na ƙaramin daga Zaria ya taho, ya zo har Kaɗage da motan shi. To ganin babban motan nan ta ƙara ba su tsoro, ya aka yi aka yi dai aka ce in zo mu tafi. Ya ɗauko ni ya zo ya sauke ni ya wuce ya dawo Zaria, na koma gida. Ina zuwa ban ƙasa a gwiwa ba. Mata suna koke-koke da tsohuwa, na ba su haƙuri, ku yi haƙuri, haka jarabtar rayuwa na yake. Sai na tafi ne sallama da mai anguwa. Ya ce mai anguwa, eh, na zo.
Mai anguwan ina?
Mai anguwan garin namu.
Wuzata.
A Rafin Gora, tana kusa da Wuzata ne. Ya ce da Allah mai anguwa, wani laifi na yi ne wanda ka zo ka ba ma'aikata ni ba tare da an kira ni ba, ko akwai wani laifi ne da na yi ban sani ba? Ya ce wallahi bai ma san sun shigo garin ba, shi da ya ji gari an ɗauki ihu, an ɗauki magajin aska, an ɗauki magajin aska. Ca yanzu ba sanin ka aka zo aka ɗauki ikon Allah. Shikenan. Gari ya wayewa sai na tafi wajen sarki, sarkin ba garin mu yake ba. Eh sarki, na zo wajenka ne, don Allah laifin me na yi ne aka zo aka ɗauke ni? Ya ce ma bai sani ba. Sha wai yanzu dama doka ta ba da dama a matsayin ku na shugabanni a ɗauki talakan ku ba ku sani ba? Ya ce to wallahi dai kaga dai abin da suka yi ni ban sani ba, amma ka yi haƙuri. Sai ce to shikenan. Sai na dawo sai na samu wannan dattijo ne mishi godiya. Ya ce to don Allah ka daure mu je in ma wannan soja godiya. Na taso na biya mishi kuɗin mota muka taho nan Kawo. Sai sa waya kira shi, ya zo ne godiya ne godiya. Sai ya ce mato kana so ne a gayyato sojojin nan? Sai ce to kai haƙuri, ban da wani abokin shawara sai mahaifiyana, kuma ni ban so ta gita min abun tsallake, zan je abin duk da muka da ita ga baba nan za ku yaya da shi, tunda ni ina da namban tsohon. Na zo na ce mata kinji kinji, ta ce kai haƙuri ka bar su da Allah tunda sun fi ƙarfinka. Ya ce babu kaji. Ce tsohuwa ina tsoron abin nan ba za a bari ba. Ta ce ka bar su da Allah. Na ce shikenan. Haka nan bai yi ba sai na ƙara tashi na ce kai, na samu tsohuwa ki yi haƙuri zan je tunda ba zan je wajen 'yan sanda in sanar da su. Ta ce to shikenan, ni buƙata na a kira su ne in san laifin da na yi, sannan a yi mana kadada kar su sake mana abu. Ina zuwa sai na ce a kafin ma in je sai na ce to ai ko na tuna akwai wani bawan Allah ana ce mai Kwamar Shafi'u dan Human ne. Sai na wuce can PZ office ɗin suke, sai na same shi, kaji kaji abin da ke faruwa da ni, don Allah kaji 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 mutanen da suka yi wani aiki, ni ko ban san laifin da ne ba. Sai ce eh to kuma ka kyauta. Ya ce kai maza ka koma division ɗinku ka je ka yi report. Na ce dama zan tsaya, sai ni tunanin bari in zo in fara gaya maka.
Ina zuwa sai na samu wani a ce mashi Inspector Yakubu ne, ana ce mashi Adamin. Nan a lokacin ma riga ba ta sawa mun saboda bayana a farfashe ne, sai dai babbar riga. Ne ya same shi, sha sarkin aska, me ya faru? Sha ba ka da labarin abin da ya faru ne? Ya ce eh, lalle sun ji labarin an ce sojoji sun shigo, ana cewa kamar ko barayi ne ma suka shigo garin. Na ce to kaji kaji abin da suka faru. Muka je statement ɗina, na cire wani riga, ya sa waya ya hoton bayana. Na ce don Allah ina so a gayyaci mutanen nan saboda ni in san abin da na yi. Ya ce to shikenan. Shiru, za a kira, za a kira, za a kira, an ƙi neman su. Sai na haƙura. Ina ta tunani gaskiya abin nan fa mutanen nan ba su banni ba. Sai na haƙura. A'a, ba jimawa, duka bai wuce wata 2 ko 3 ba, yaro na na aike shi ya dawo yana tafi a mashin, kawai sai ya ga mashika na biyar shi. Duka yaron ɗan shekara 13 ne fa, 13 zuwa 14 ya kai shi kenan. Shi bai san ma shi ake bin shi ba. Kawai sai ga an gitto, al'amarin Ubangiji, suna kanga mashi mashin sai suka faɗi. A sai ban shi kawai sai ya fita da gudu, ya ƙara mashin gudu. To ni ina gida, ina zaune a ɗaki na haka na ƙofar gida. Da kafe mashin daga ya faɗa gida a guje. Sai na ce abba, abba, lafiya? Da sunan mahaifina ne. Yana ta numfarfashi. Zuwa can sai ji mashika. A sai na ji abba, abba, gina leƙuwa kawai sai na ga an rungume shi. Sai na taso na ga wani yaro a ce mai sarki cikin 'yan bangan Wuzarta. Na ce kai, me ya faru? Ai kumandan sojoji ne ce a ɗauko shi. Na ce a ɗauko yaron na? Me ya yi? Ni ma ban san abin da ya yi ba, amma ya ce mu kawo shi. Sai ce ah, to ka yi haƙuri, ka gaya mu kumandan ni zan zo da shi. Ai shi fa duk garin nan ba wanda ya sai hana tafi da yaron nan. Sai ce a'a. Na ce sarki, eh, ka san wallahi ko riƙe ka ne zaka iya mutuwa, ba na ɗaukan doka a hannuna, amma ka saki yaron nan ko ka gaya min laifin. Ya ce shi bai san laifin ne ba. Ya ce to shikenan. Sai akwai wani ɗan banga shi wanda shi ya samu shaida, ana ce mashi, na manta sunan shi kuwa. Shi na nan wajen Dimbi ne. Me sunan ma? Da zan ga namban shi zan tuna.
Ci gaba.
Yawwa, Lawal Dimbi. Ina da namban shi. To dama shi ma suna tare da sojojin, amma shi yana tsawatarwa. Sun ce da Allah Lawal, wani abu ya faru, yan banga ne suka zo ɗaukan yaro na, sun ce kumanda ne ya aiko. Na roƙe su su bar man yaron nan kai, sun ce ba wanda ya isa. Dan Allah ka taimaken ka kira shi ka gaya mai, ka tambaya farko shine ya aiko. Idan shine ka ce na ce zan zo da shi.
Wai wani kwamanda na ina?
Na Kaɗagi. Na sojojin na Kaɗagi. Da Lawal ya kira sai wannan kumanda ya ce a bai san maganan ba. Sai Lawal ya kira ni ya ce min gaskiyar magana ya ce bai san magana ba. Na yi ya sake he na kauce, hankalin mata da ya tashi. Yana fa riƙe da yaron nan, ni ne fa mahaifin yaron ina ja. Uwan yaron da ta haife shi tana ja. Uwan matan nawa, kakan yaron kenan, tana ja. Amma wallahi ya ƙi saki, haka aka taru. Sannan mata fa sai suka ɗauko taɓari. Ai fa dole sai suka saki yaron.
Yawwa.
Suka fita da gudu. Na ƙara zuwa wajen mai anguwa, na ce mai anguwa, yaro na me ya kuma? Ya ce wallahi shi ma bai san da zuwan su ba. Na ce ah, to abin haka kuma. Sai na ɗaga wani tun da yan sandan ne ba sauraron suke ba. Akwai wani ɗan spin defense haka. To sai na kira shi a waya. Ya ce a sarkin aska ya kai ne? To muna haɗuwa da shi a ofishin hakimi, na aikin ofishin hakimi ne. Kaji kaji abin da ke faruwa, ina neman ɗauki. Ya ce to shikenan. Ikon Allah kan haka sai ga sun zo su biyar. Ya ce to kaji yan banga ne na Wuzarta, kaji kaji. Suna zuwa sai sarki ya ce yaran nan ba su nan. Sarkin garin kenan. Ya ce to kaji abin da ake tuhuman yaran nan, za a zo da su. In ce to ba a zo da su ba. Sai na tafi wannan Lawal ya ce ka je ka samu wannan kumanda ka ce ni ne na turo ka, ku yi magana. Da na je sai ce shi gaskiyar magana bai tura ba, ya zai yi, bai da yara ne da zai je tura wasu? Ina fa da yara, ko ka ga da soja? Ni ce a wane da wane ne, da sarki ɗan gogo Umaru Shehu. Sai na ce to da Allah wani ma'aikaci ne ke so ku yi magana da shi. Sai na haɗa shi da wannan spin defense da ya zo, suka yi magana, ya ƙara tabbatar mishi gaskiya shi ba shi tura ba. Ana nan kawai sai ga wannan shugaban 'yan banga na garinmu Bala Abubakar ya zo wuuu da shirin su. Sai ga Alhaji Muntari ya kira wannan soja, wai wannan ka tsoratar da shi, ƙara yayi ya kai ƙara ya ce muna kashe mutane. Sai ce ranka daɗe, ina takardar da aka maka? Ai an ce kai kana da ido, ka kai ƙara ka ce ana kashe mutane. Wallahi in baka janye ba Za ka sha mamaki. Ya ce to ni gaskiya magana ba zan janye ba. To da na yi bakin yi na, ban samu wanda su bi man haƙina ba, har na haƙura. To irin wani abubuwan duk da suke faruwa kenan, wanda yake ni gaskiyar magana ya kai kimin dole saboda bala'i kala kala. A yanzu a gonakin da nake da shi, gona ɗaya ta rage na gama saidawa. Ina da gidana haka na tsallako na zo na kama haya a cikin Zaria. A hayan ma wani aboki na ranta min kuɗi, har yanzu ban biya shi ba, gashi wata 6 ina gidan, na ci rabin shekara. Yanzu haka ina da gona a garin, ina zuwa ana gamun haihuwa, amma wallahi ban san zuwa. Da na wuce ɗan ta'adda ake ce min. Wallahi duk inda na gitta ɗan ta'adda, an kama 'yan ta'adda an je an sako su. Abin da yake faruwa kenan. Wallahi idan ina son yanzu a ce in tashin tafi lahira, ina son a ce in tashin je garinmu. Wallahi na dole nake zuwa. Saboda irin abubuwan kawai da suke gaba ɗaya duka kawai suna takaman su sun isa. To wallahi duk kaji irin abubuwan da suke faruwa har aka yi wannan labin ɗin. Gashi dole yanzu na bar garin, na bar garin ma dai har yanzu ban tsira ba. Akwai lokacin da dankali ne ake sai da mutumin da shigo bariki zai so ya dan samu sauƙi a ƙauye. Wallahi na kai tunda aka ji na wani shugaban yan banga ce inda ni ne ba a sai da man ba, kuma wallahi ba a sai da man din ba. Da Allah ina roƙo ga wannan gida mai albarka, saboda akwai abubuwa da dama wanda insha Allahu in da ce zan ci gaba da faɗin su a yau ma ba su gaba ba. Amma duk lokacin da aka gayyata, saboda ina so duk maganar da zan yi ta ne ya kasance an tambaye in ba da hujjanta, in ba da shaidanta. Ba na fata in zalunci kowa, kuma wannan damar nake nema ban samu ba. Duk inda na je na kai kuka na, maimakon ni da na kai karan sai in koma ni ne mai laifin. Abin da ke faruwa kenan. Saboda gaba ɗaya yan bangan nan, musamman mu na yankin namu wanda suke haɗe da, kaga dai muna wanda Zaria ne, su kuma Wuzata suna Giwa ne, amma kuma yan bangan namu sun koma sun haɗe da na Wuzata. Da abin da zai faru Wuzata sune shugabanninsu. Shi kuma DPO mu wanda muke ƙarƙashin shi, shi ma ba wani mataki da yake ɗauka.
Bayan ka fito daga prison inda kai wata 4 a can, ka bar wannan bawan
Na bar shi a gidan.
Ka zo ka fara bibiyar lamarin da ka gan shi?
Lokacin da na zo sai ina ta kokon yadda zan yi shi ma in samu ya fita.
Shine kuma aka yi ta haɗa ka da sojoji.
To shi ne, a'a, wannan shi wannan ɗin na ɗan kuma da kai baya ne kafin wannan shiga prison ɗin ne aka yi wannan.
Na gane.
Ka fahimta? To lokacin da na fito ɗin, duk lokacin da zan fita na zo na kira shi, na ce ka yi haƙuri. Wata rana sai labari kai ma za ka fita. Muna ta bibiya dai, mu bi wannan hanya ta doɗe, mu bi wannan hanya ta doɗe. To har ma ya kai kemin shi ya hayya su suka samu wata hanya ma da ban san sun samu ba. Sai da gab da zai fito aka ce an samu hanya. Duka da jin labarin an samu hanya ma bai wuce kwana 3 ba. Sannan na ji labari kuma Allah ya taimako aka ce ya fito, na ce to alhamdulillah. Sai ka kira na ce to kun ga yanzu abin da ya kamata mutanen ba su bar mu ba. Ya hayya gashi nan a yanzu bai isa ya ce zai shiga Zaria ban da yanzu da magana ta zo nan kama shi za su yi. Balle ya ce zai je mahaifan.
Waye ya
Shi ya hayya gashi kanin wannan.
Wancan ganin.
Saboda har da shi a tage ɗin wanda aka rubuta mun yi kisan. Saboda su uku ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Ai kuwa.
Kuma dukkan mu muka haɗu mu huɗu ne muka yi kisan.
Saboda mu in ba su sa da wannan ba, shi wannan zai bibiya haƙƙin ɗan uwan shi. Idan ba su sa da wannan ba, shi ma zai biya haƙƙin uwan shi. Ne sai suka haɗa mu gaba ɗaya suka kora mu. Dukkan mu nan ba wanda ke zaune a gidan shi gaba ɗaya. Mu yanzu ma a gidan wata ƴan mu muke zaune, gidan hayan ma ba mu da kuɗin da za mu kama shi. Muna zaune ga tsohuwa, ga jikoki, ga 'ya'ya, ga mata. Abinda ma za a ci yanzu aiki ne. An haka muke tattare muna cushe a gidan. Kuma gidan ɗan kaɗan, mashin ɗin shi haka ne ya siyar, ita da yake nemo a ci abinci, ita ya je bai da ita.
Ka gama bayani?
Eh.
Duk shekara an mun noma su suke cinyewa.
Je ka zauna.
Shekara 14 kenan.
Yalla bai Bismillah.
Ba mu taɓa a shekarun nan mu yi noma mu ƙaru da shi ba, sai dai su za su cinye. Sai sun ga bazara ya gabato lokacin da za mu sai taki mai noma, sai ya ƙara mu cinye a cinye wannan kaya. Shine aka kawo yanzu.
Kwantar da hankalinka, sunanka malam?
Sunana Ahmad Sani Suka.
Ahmad Sani.
Suka.
Ka taɓa zauna a nan kai mana bayanin ƙorafinka.
Haka yake.
Yanzu zan so ka taƙaita.
Na'am.
Mu dawo baya saboda al'umma su fahimci wasu abubuwa.
Na'am.
Fara lissafo mana sunayen 'yan bangan da ka kawo ƙaransu nan.
To, 'yan banga suna da garuruka da yawa, amma farko a Wazatta akwai Alhaji Muntari.
Ɗaya.
Akwai Aminu Ambaliya.
Biyu.
Akwai Zara'u.
Uku.
Akwai Yakubu Tsamiya.
Huɗu.
Akwai Babangida.
Biyar.
Su biyar kenan, sai shugaban su Sarkin Wazatta.
Shida.
Wazatta kenan.
Da ka kawo mana ƙorafi a nan.
Na'am.
Shanu guda nawa ka ce 'yan banga sun fara zuwa sun ɗaukan maka farko?
Wanda na lissafo yanzu na farko na 350 da tumaki 250.
Shanu guda nawa?
350.
Da tumaki guda nawa?
250.
Suwa suka ɗauka?
Su Alhaji Muntarin 'yan banga Wazatta, don su suka zo mana da sojoji gidajenmu.
Suka ɗauka.
Ehe.
Bayan an ɗauka kuma aka ɗauke ka kai ma.
Mu fa aka ɗauke mu, ga ni, ga ƙanin mahaifina, ga ƙannena guda biyu, ga yarana guda biyu, mu bakwai. Aka zo aka aje mu a jaji.
Da aka ɗauke ku, ya aka yi kuka fita?
To, bayan mun gama zama a jaji wata 1 da kwana 5, bayan sun cinye shanu kenan.
Da iyalanka?
Duka da wannan lissafa duk a ɗaki ɗaya muke. To, a wannan lokacin shi Sarkin Wazatta zuwa na farko da kanshi ya ɗauki 'yan banga suka je gidajenmu suka karɓo kuɗi da niyya za a wo belinmu. Kamar yadda na ga maka kwanaki ma, abin da karɓa a hannun iyalanmu naira miliyan 7 da niyyar za a zo a karɓo mu. Muka kwashe wata 1 da kwana 5 a jaji. Ranar suka aiko mu da mu nan NDA. Sai dai muka wata 4 da wani abu a nan NDA. Haka muka koma ba saniya ko ƙwara ɗaya, tumaki babu.
A cikin shanu nawa?
A cikin shanu 350.
Tumaki guda nawa?
250.
Duka ba ko ɗaya?
Ko ɗan maraƙin 10,000 ba mu samu ba. Duka da tumakin. Kuma ga wannan kuɗi suka koma suna karɓowa, abin da muka noma da damina shi aka dinga saidawa ana basu. Da yawun za su kawo mu sojoji.
Ya aka Wani lokacin da kake mana bayani, akwai wani ƙaninka ne ko ɗanka ne da aka ce an kashe?
Na farko kenan. Wannan na biyu ne.
Wanda sai da aka yanke mai jijiyan ƙafa.
Yawwa, wannan na yi maka bayani na farko ne yanzu.
Yanzu
A na biyun ne ba mun koma shekara 2 muna ɗan noma, wannan ya sai 5, 10, muka ɗan saniya 45. To a su ne aka sake zuwa aka tattaro shanu, kuma wannan 'yan bangan su ne dai.
To yanzu
To a wannan ne suka kamo yaran.
Bayan an ɗaukan maka shanu guda ɗari.
Na farko 350. Tumaki 250.
Bayan kuma kai ma ka je, nawa aka kashe kafin kuka dawo?
Abin da aka karɓa hannun iyalanmu naira miliyan 7.
Kuka dawo.
Sannan muka koma gida.
Kuma babu shanuwa ko ɗaya, tumaki ko ɗaya.
Babu saniya ko ɗaya, ko ƙwara ɗaya babu.
A karo na biyu, ba mu labarin yadda aka ɗauke ku da yadda kuka
A karo na biyu, ba mun sai wannan guda 45, noma muke rani da damina, kowa ya san mu a nan. To suka sake dawo suka tattara wannan shanu guda 45 ɗin da tumaki guda 10. A wannan lokacin, dan in ban manta ba, mun kai azumi na bakwai a wannan shekaran.
Barista mai suna Mama kan ya ci gaba da bayani, kin gane wannan bawan Allah?
Na'am, Oga Hajiya, na gane shi. Bafulatanin da aka kwashe musu shanaye.
Kin san da suna bayani, sunayen 'yan bangan da suka kawo ƙorafi a nan su ne wa'inda shi ya zo ya mana bayani tun kan su su zo.
Haka ne.
Kin tuna?
Haka ne.
Yau da ya zo sai ya ƙara tabbatar mana da su ne. Kuma a cikin 'yan sandan da ake haɗuwa da 'yan bangan aka karɓa kuɗin wannan bawan Allah, akwai wanda shi tun kafin mu kira shi a nan ya ji ya yi bayanin shi. Ya kira shi ya ce zai maida mai da kuɗaɗen shi da ya san suna hannun shi.
Masha Allah.
Nawa ka ce ya maida maka?
200,000 ya bani ya maida.
Saura nawa?
Saura 500.
Da zuwan wa'innan kenan da suka zo.
A'a, lokacin da zo aka hira Tun da ya ji ai.
Tun da ya zo ya fara bayyana ƙorafin shi a nan, ya ma kan shi ƙiyamar laili.
Laili.
Yau ma kan mu fara shiri, babanmu ya ce kira shi ka ce yaushe zai cika mai kuɗin shi, ya ce zai cika maka kuɗin ka yaushe?
Sati 2 ya ce.
Ya ce a bashi sati 2 zai maida mai da dubu ɗari biyar shi bai san fitina.
Masha Allah. Masha Allah.
A karo na biyun da aka zo aka kwashe shanu guda 40 aka tafi da ku, sai me ya faru?
45.
45, sai me ya faru?
Bayan kwana 2 kuma suka sake dawo suka ɗauka mana yara, wallahi a gona suka sami suna ban ruwan rake da azumin nan. Yaran nan guda biyu suka ɗauki suka kawo su nan Tudun Amada, wanda duk sun san wuraren. To ɗaya dai ba su kashe shi ba, amma sai da ne beli shi 400,000. Ɗaya kuma ƙanina ne wanda autanmu ne, shekara 2 da kama shi, mahaifinmu ba ta da lafiya, ƙarshe shine sanadiyar rasuwanta. Yanzu yau sati 2 yake da rasuwanta.
Allah ya ji
Duk lokacin da na zo nan tana cikin rashin lafiyar nan. Shi kan sun ba da shi ɗayan, Amma ɗayan da na zo same sun ɗaukai ma sun je can gabas da Wazata, dukkan su kowa san wurin. Akwai wani ana ce mai Gadan Dangote. Da na bi shi ina tambaya inda aka ce ga inda aka yi, dama kuma nan suke yanka mutane. Kowa ya san wurin. Wurin ya zama kwata ne kawai. Duk wani kashe-kashe da ake a yammacin Zaria ba irin nan wurin.
Gadar Dangote.
Gadar Dangote. Ko dukkan su nan kowa san wajen. Wala dan hajiya nan muka sami, nan na same shi. Dan ban iya zuwa wurin ba sai da magariba, kar ma wani ya gani. Sun samu karan dawa sun rufe sun banka mai wuta. Ƙarshe ƙona shi suka yi. Wallahi mu ɗauki gama mu tattara mu je mu jana'iza, wallahi hana mu suka yi. Ƙarshe yaron na haka ya tafi. Iyalan shi na nan yanzu muna fama da su. Ba shanu, ba tumaki, ba awaki. Haka muke zaune cikin damuwa da tashin hankali.
Ba mu labarin yadda suka kashe shi.
Na farko dai, wadda suka kashe shi akwai mutum biyu yanzu haka suna Abuja.
Me suke a Abuja?
Akwai mai anguwa Ɗantala.
Me suke a Abuja?
Suna hannun hukuma ne, ba na ce maka dama an kama su ba?
Saboda kisan shi da suka yi.
Saboda kisan shi.
Ba mu bayanan yadda aka yi suka kashe shi.
Na farko dai sun yanke mai agara na kafa duka. Wuƙa suka sa.
Me agara?
Nan, wannan jijiyar na nan. Duka sun yanke. Na biyu sun ja ruwan fiya-fiya sun mashi allura dama da hagu. Na uku, sai da suka safa ruwa suna dinga zuba mashi a hanci, haka suka kashe shi.
Suka yi mene?
Suka tafasa ruwan zafi suka dinga ɗura mai ta hanci. Duka wannan azaban da aka yi na banan bai yi ba. Yaron na haka suka kashe shi. Kuma suka ɗaukai suka tafi da shi daji, suka yada shi a wani rami, suka ɗibo karan dawa suka rufe shi, suka danna mashi wuta. Kuma wannan 'yan bangan ba su kaɗai ba ne suka wannan aikin fa. Wadda ka ji an faɗa na Wuzarta, na ce maka suna da garuruka da yawa. Akwai na Tudun Amada, su ne na lissafo kwanakin ma da na zo na yi. Wanda da su aka yi wannan kisan. Kuma shanunmu na biyu, kashi na biyu, ni na gansu da ido, su suka je suka koro shanu da su 'yan tsirarun sojoji. Haka aka kore mu wurin nan, ba mutunci ba arziki, dole muka bar wajen nan. Ni dai an zo da nan gari ina yaro ne, amma daga ƙasa na duk abin da ƙasa aka haife su, amma wallahi dan hajiya dole muka bar wajen. Masifan yau daban, na gobe daban. Don a lokacin duk gidan Bafulatani yake da saniya ɓarawo ne. Matakin suka ɗauka kenan. Don an kira ni a zauna da ni a gyara, ce babu wani gyaran da za a yi. Ba ma sata, ba mu sa a yi ba, ba mu ɗaukar mutane, ba mu sa in ba ku kuɗi a kan me. Ku je duk abin da za ku iya ku je ku yi mana. Haka muka tashi. Gidanmu babban gida ne, wannan duk sun san gidajenmu. Dole muka watse. Yanzu haka wasu na Bauchi, wasu na Ilori, wasu na Oyo, wasu ma sai dai waya. Shekara kusan na uku kenan tun da muka rabu da su. To wanda suka shiga dajin su kam nasu ta ƙare, to yaran su fa wata tarbiyya za su tashi da ita dan Allah? Muna dukiyar nan mun gada ne, shi ma babanmu gado yayi, an zo lokaci ɗaya an ƙwace, me ake son mu zama? Kuma a jeji nan muna kallo ana loda shanu kana a motoci, ba mu da na yi. To ina ake son mu sa kanmu? Na zo na an yi hira da ni, su wannan suna ji ana cewa ga malama ya je Brekete Family, ko da ya je me aka yi, ba abin da za a yi. Ku shaida ne ana faɗi wannan magana a wajajen mu. Ba abin da aka tsinana. Wahalan banza ya je yi.
Duk inda za mu je, mu je, sai mun koma gidan yari.
Kuma ina nan an kira sarkin Wuzarta an gayyace shi ya zo nan ya ƙi zuwa.
Tunda su ba su santa ba.
Barista.
Na'am, Oga Daji.
Lokacin da wannan bawan Allah ya zo, kin san mun kira sarkin Wuzarta.
Eh.
Baya ɗaga waya kuma mun gayyace shi domin shi ma ya zo.
Haka.
Wannan mutumin bayani ya yi, ya zo shi ma a saurari nashi bayanin, ya ƙi zuwa. To tun da mun yi abin, wani abu da nake so ku dinga fahimta da Brekete Family ko? Idan yanzu akwai wanda zan kira a waya, mu tattauna da shi akan ƙorafin ku ku duka. Kuma insha Allahu, yanda suka hana ku zaman gurin nan, yanzu su ne za su fita a gurin, ku kuma ku je ku zauna a gurin. In Allah ya yarda, su Za su fita a gurin, ku ku je ku zauna a gurin kuma cikin farin ciki da iyalanku. Ina sha satin da ya gabata akwai wani Bala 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 da na yi ta kira a waya akan wani ƙorafi da ke Abuja. A cikin maganganun da yake gaya min har da Allah ya isa ya mun, za mu haɗu da shi a gaban Allah. To yau za ku ji sabunta ƙorafin daga bakin Mummy Police, ku ji abubuwan da aka binciko akan wannan ƙorafin.
Na ji Na ji lokacin na saurari shirin.
Da shi da ya mun Allah ya isa. Da al'umman da suke ɗauka kamar ina so in tozarta shi ne. Na farko dai ba zai yi a ce dama muna wannan aikin ba ma kuskure ba.
Gaskiya.
Kuma in muka gane mun yi kuskuren muna ba da haƙuri. To amma kafin mu goce akan wannan ƙorafin, wannan ƙorafin ya yi girman da kawai abin da za mu yi, za mu kira Commissioner of Police ne na Kaduna gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Domin kun ga irin wa'innan bayan Allah da kuke gani. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa
Ranka shi daɗe, ku tafa wa Commissioner of Police na Kaduna. Ranka shi daɗe, kana magana da Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya kai tsaye a shirin Brekete Family Arewa.
Ok, to ina jin ka ɗan Hajiya.
Yallaɓai, za mu so ka gabatar da kanka a farko kafin mu ci gaba da tattauna.
Sunana Commissioner of Police Muhammad Rabiu, Commissioner 'yan sanda na muhimmiyar jihar Kaduna.
Ku tafa mishi. Yallaɓai, wato da ka ce muhimmiyar jihar Kaduna sai na ƙara jin ƙwarin gwiwa akan abin da muka kawo maka.
Haka ne.
Akwai ƙorafin da muke da shi a nan ɗakin shirye-shiryenmu na wasu bayan Allah da suka zo daga wani yanki da ke Zaria da ake ce ma Wuzatta. Bayan Allah nan sun kawo ƙorafi ne akan wasu 'yan banga. Wanda 'yan bangan a yanda ƙorafi ya zo mana, idan suka ɗauki mutum suka tafi da shi ofishinsu to baya dawowa. Sannan suna da wani guri ma inda in suka kashe mutum nan suke zuwa su kashe mutum, nan suke binne shi. A Wuzatta a nan Kaduna, a Zaria. A yanda suka gaya mana, bayan mutanen da suka ɗaɗɗauka wa'inda ba a gani ba, su wa'inda suka fara kawo ƙorafi wannan gida mai albarka. Akwai wani ƙaninsu yana zaune, kawai aka zo aka kama shi aka tafi da shi, aka je aka mai ɗaurin roba da hannu, ya kwanaki a nan gurin wanda har sai da hannun ta daina buɗewa ba ta aiki, kawai hannun shi ya dunƙule guri ɗaya.
Haka ne.
Sai ran da ya ci sa'a roban ta ɗan kwance ya ga ƙofa ya fita. 'Yan sanda an kai gurin 'yan sandan Zaria an zagaye kaf, sun nuna tsoron 'yan bangan suke ji kuma ba za su iya zuwa su ɗauko su ba.
Haka.
Aka ce su zo da yaron nan da suka ɗauka ko kuma su su zo, suka ƙi zuwa, sai da aka je aka same su tukunna da ƙyar aka zo da suka ce su ba ma, suka nuna ma ba su san inda yake ba, su ɗauke shi ba.
Haka ne.
Daga ƙarshe sai aka ɗaura mai laifin kisa shi wanda suka fara kawo ƙorafin. Sannan akwai wani sarkin aska a garin da ya yi magana a kan yaron cewa an kama shi, shi ma aka zo 'yan bangan suka kama shi suka kai shi gurin hukumar 'yan sanda a nan Zaria ta kusa da fada, police station da ke fada. Da aka kai shi, shi ma sai aka ɗaura mai laifin kisa, kuma kisan da aka ɗaura mai sai aka ɗaura mai laifi mutumin da aka ce ya kashe shi ne mutumin da aka ce wannan na farko shi ma ya kashe.
Haka ne.
Kaga kenan an ɗaura ma mutum biyu laifin kisan mutum ɗaya.
Haka ne.
Sannan sai aka dawo kuma duk wanda aka san ya san maganan shi ma sai aka dawo ana ɗaura musu laifin kisa, sai aka ɗaura ma mutum huɗu kisan mutum ɗaya.
Haka ne.
Da aka kwashi shi wannan na farko aka kai shi gidan yaro, wato sarkin aska, sai da ya wata 4 sannan aka zo aka ce an sake shi ba shi da laifi.
Haka ne.
Shi ko wancan da aka kamo shi wanda ya gudu daga gurin 'yan banga sai da ya wata Wata 9 a kulle a prison.
Wata 9.
Sannan aka zo aka fito da shi. To amma akwai wani da ake ce ma ɗan sanda a nan police station ɗin fadan da ake ce ma Siri. Siri tun kafin a kulle su yake karɓan kuɗi na beli. Wanda aka kawo da zargin kisa sai ya karɓi 400,000, ya karɓi 100,000, ya karɓi 50,000 ya ba da beli. Sai 'yan bangan sun dawo sun ƙara bashi oda cewa ya kamo mutane, sai ya je ƙara kamowa, in aka zo kuma a ba da kuɗin beli.
Haka ne.
Ranka shi daɗe, a ƙarshe sai ga wani ƙorafin a kai. Wa'innan 'yan bangan dai Sun zo sun ɗauki wani Bafulatani da shi da shanun shi, shanu guda 350 da tumaki guda 250 suka tafi da su, sai da aka yi belin su miliyan 7.
250. 7.
A hannun 'yan banga ko hannun 'yan sanda?
Ai a hannun sojoji ne ma wannan, da 'yan bangan suka zo sojoji suka kai masu. Aka karɓo su miliyan 7 kuma babu shanu. Suka zo suka ƙara dai tayar da rayuwa dai, ka san yadda Fulani ke yi, suka ɗan ci gaba da noma, suka siyo wasu shanu guda 45 haka aka zo 'yan bangan suka ƙara ɗaukan su da su da shanun suka ƙara tafiya da su. A wannan karan har da wasu daga cikin kamar 'ya'yan shi suke guda biyu. Mutum ɗaya aka sako, ɗaya aka kashe shi a can. Kisan ko da suka mai 'yan bangan shine sai da suka yanke agaran kafan shi guda biyu. Suka tafasa ruwan zafi suka dinga tsirara mai a hanci. Sannan suka janyo alluran fiya-fiya suka mai a hannayen shi guda biyu. Bayan ya mutu kuma suka je suka ƙona gawan shi a wata gada da ake ce ma gadar Dangote a nan gaban Wuzatta. Ranka shi daɗe, yanzu maganar da nake maka dukka wa'innan mutanen da suka kawo ƙorafi ba su a gidajensu, domin zama a garin ma ya gagare su. Duk sanda suka je cewa ake ga 'yan ta'adda.
Haka.
Sun fito sun zo wani gurin.
Su 'yan banga koko su mutanen garin?
Su wa'inda suka kawo ƙorafi dai su ne ba su da hurumin zuwa gidajensu su je su zauna, babu.
su ne ba su
Da sun tashi za su yi wani abu da an kai su kotu, daga kotu daga kuma an kai su gidan yari. Shine suka ga abin ya yi yawa suka ɗauko ƙorafinsu suka kawo Brekete Family Arewa.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum
Kamar yadda ka sani, ni a matsayina na kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, ku dai shaida ne, in dai magana ta zalunci ne babu yadda za a ba a zalimi.
Ƙwarai.
Kuma kamar wannan korafi da ka sani, wallahi tallahi ni ban taɓa jin irin wannan magana ba, ko da allegation ɗin da aka yi da akan su 'yan sanda, wallahi tallahi ban sani ba. Amma ina roƙonku cewa mutanen da suka zo suka kawo muku wannan ƙorafi, inda hali a turo su su zo wajenmu, kuma insha Allahu kamar yadda kuka tallata wannan magana ta faru, duk abin da muka yi ko ta hannunmu ko ta hannun su al'umma, duk abin da ya faru kamar yadda ka sani, duk wata magana ta fito daga wajejenku, idan mun bincika duk abin da ke ciki, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, muna shaida muku. Ko muna gaya muku da cewa ga wane mun gayyace shi, ga wane mun gayyace shi, har su 'yan sandan ba mu barin su. To insha Allahu za mu bincika, za mu tabbatar da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuka yi, mu tabbatar da sun faru ko ba su faru ba ta hanyar su mutanen da suka zo suka gaya mana wannan matsaloli. Insha Allahu kuma za mu tabbatar da gaskiya, kuma za mu hukunta kowane ne. Ita doka tana nan, ba ta kowa ba ce ba. Kana nan dole ka bi doka, ba doka ke bin mutane ba. Ko muna kira ga al'umma a bi doka a zauna lafiya.
Allah ku tafa bawan
Insha Allah za mu bincika ko mu sanar da ku. Mun gode.
Ranka shi daɗe, yanzun nan za su zo ofishinka yanzu da ake magana.
To ina ofis ina jiran su.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, ku tafa mishi.
Saka da alheri.